Barkanmu da zuwa babban hedkwatar 'yan sanda ta rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, a inda zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu. A ranar 3 ga watan Juli na shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 8 na safe, rundunar haɗin gwiwa da jami'an Katsina State Community Watch Corps, wato jami'an tsaron gida na gwamnatin jihar Katsina, ta yi nasarar kama wannan matashi, ko in ce yaro da kuke gani a tare da ni, bisa zargin shi da hannu a cikin aikata, ko in ce baiwa ɓarayin daji bayanai na sirri da ya shafi inda jami'an tsaro suke zaune, hanyoyi da za a bi a kaucewa jami'an tsaro domin shiga ƙauyuka da kuma gidajen mutane wanda za a je a sace a kuma yi garkuwa da su ko kuma a sace musu dabbobi. A wannan da kuke gani, har zuwa lokacin da aka kama shi, ya kasance yana zaune ne a unguwar Sheikh Abdullahi Quarters da ke a cikin garin Ɗandume a ƙaramar hukumar Ɗandume. A yayin gudanar da bincike ya ba da bayani bai riƙe ba, inda ya faɗa cewa akwai wani abokin shi mai suna Abba wanda sun shahara tare suke aikata wannan aika-aika na bawa ɓarayin daji bayanai da ya shafi a garuruwa da kuma mutane kamar yadda na gabatar, inda bayan an yi nasarar yin wannan sata, ko in ce garkuwa da mutane ko kuma satan shanaye, ana ba su kuɗi da suka kai darajar ₦5,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Shekarun na kake da zama? Ɗandume. To, me yasa aka kawo ka nan?
Shi Abba, shi ban san zai kai ni wajen ɓarayi ba ne. Da ya kai ni wajen ɓarayi, ya hau muka hau bisa mashin, sai ya ba da kuɗin mashin 450. Da ya kai ni wajen ogan ɓarayin, sunan shi Yakubu. Da ya kai ni wajen ogan ɓarayin Yakubu, shi kuma ogan ɓarayin ya ce wai in dai ban faɗi mai ba, in dai bai ce na riga duba mutane ba, zai halbe ni. Na ce to, daga nan ya yana shi yana da waya. Shi yana bubbuga musu komai, suna cewa inda zai iya bubbuga mana.
This is first. That is first voice.
Muna bubbuga musu inda ba an banga.
Ci gaba da bayani.
Inda ba an banga. Daga nan muka buga musu inda ba an banga. Sai muka je duk wani da mutane. Daga nan ni kuma aka kama ni a can wani gari. Daga nan aka kama ni a wani gari, na kwanta a wani lungu, kwano na na can. Da kwano na na can aka kawo ni police ɗin Ɗandume.
Idan aka yi bacin an gama, nawa ake baka?
Ana bani 3,000, ana bani 5,000. Ana bani 3,000.
Kai me kai ka ga shiga wannan abu? Me ya haɗa ka da shi wannan abu?
Shi Abban ne, ban sani ba zai kai ni wajen ɓarayi ba. Ni kuma ina zaune ina karatu. Shi kuma babana da ya sake.
Makarantar ku ɗaya da Abban?
Da babana ya sake mata, shi kuma yayana ya gudu, ya je ya samu mota ya tafi Lagos neman kuɗi. Da ya tafi Lagos, ni kuma na bi hanya na ta bin inda mota ta tsaya ta sha mai. Daga nan mota ya koma, daga nan ta ɓace.
Shikenan. Mun gode. Reshen jihar Katsina ke kira ga jama'a da kuma iyayen yara irin wa'innan da suke sakin su domin su fito harkan irin wannan barace-barace babu kula yadda ta kamata. Kun ga dai ire-iren hanyoyin da wa'innan yara ke faɗawa. A wannan guri mun sha gabatar da yara ƙanana irin haka wanda za ka ga an same sun faɗa komar ɓata gari masu wato ainihin amfani da yara, ƙila ko su yi luwaɗi da su ko makamancin haka, ko kuma amfani da su a hanyoyin da bai dace ba kamar yadda muka gani irin haka. Sannan su kuma al'umma muna kiran su da su ƙara ƙaimi gurin kula da shiga da fice na mutane, babu babba babu yaro, domin kiyaye ko kuma in ce tsaron rayukansu da.